Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Nasiru Usman Kankiya, ni ne State PRO na jam'iyyar mu mai NNPP ta jihar Katsina. Na karanta bayanai na ne da Turanci, ina so in dan bada su a taƙaice da Hausa. A sakamakon taro da aka yi wanda baya bisa ga ka'ida, wanda shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Katsina, Alhaji Sani Liti Kwani, ya gayyaci ciyamomi na local government da state exco akan yaudara cewa su zo za a tattauna da su akan bayani na dangane da kuɗin da suke bi na agent da mobilization fees na ƙananan hukumomi wanda aka yi na zaɓen da ya wuce. An taru, an zo, maimakon abin da ya kawo mutane a gashi ake yi, sai aka ga ɗan takarar gwamnan APC, Dr. Dikko Umar Radda, ya zo ana taro tare da shi. Daga nan suka tashi suka yi bayani akan cewa an haɗu ne ana so a koma jam'iyyar APC, wanda shi Dr. Umar Radda ya tashi ya yi bayani, ya ce ba wannan suka da Sani Liti ba, sun yi magana ne akan za a haɗa gwiwa, za a taimaka mashi ga zaɓen shi na ɗan takarar gwamna, ba sun ce za a bar jam'iyya ba ne a dawo. Sakamakon wannan maganganu da aka yi, duk mutanen da suka haɗu a matsayinsu na masu son jam'iyyar NNPP kuma 'yan jam'iyyar NNPP halattattu suka ji hankalinsu ya tashi na ƙaryar da aka yi masu za a biya su kuɗinsu, kuma suka ji maganganun da ake yi masu ba su suke so ba. Saboda haka suka tada hankali, suka zo suka cika high table ɗin da ake zaune. Daga nan rigima ta ɓarke, taro ya tashi, aka tashi babu fahimta. Sakamakon wannan abu yaudara ce. Akan wannan ne mu state exco na jam'iyyar nan, mu 19 cikin 26, muka zauna muka ga abin da aka bai kamata ba. Mu muna cikin jam'iyyar mu, ba mu batta ba, ko ba za mu taimaka ma jam'iyyar mu ta lalace ba. Wannan zaɓe da za a yi na gwamna da 'yan majalisar jiha, gwamnan mu yana takara bai janye ba, 'yan takarar majalisar jiha mu suna takara ba su janye ba. Saboda haka ba za mu zo mu rusa jam'iyyar mu ba don jam'iyyar wani ta ci zaɓe. Muna nan akan bakanmu na NNPP, ita muke so, kuma muna da ɗan takarar mu bai janye ba da su za mu zo mu kama musu a ci. Su kuma da suka zo suka yi ma jam'iyya laihi, sai muka ga ya kamata a ɗauki mataki domin ya zama izina ga sauran mutanen da suke so su yi irin wannan a gaban abu ba. Shine aka zo aka ɗauki magana an kai ta national. National sun ba da uwar jam'iyya ta ƙasa suka ba da umarni a zo a ɗauki mataki a rushe su waɗannan mutane da na lissafa. Daga nan kuma za a da su da ciyamomi na ƙananan hukumi, za a kawo kwamitin bincike, zai yi bincike a gano waɗanda suke da hannu akan wannan abin da ya faru. Wanda ya kamata a yi mashi hukunci za a yi mashi hukunci, wanda kuma ya cancanci ya dawo kan kujerar shi in ba ya da laifi, insha Allah za a maida shi. Akan wannan ne muka taru, kuma shine bayani na